Sahiba ta gimbiya, ina yi miki jinjina, in dai har ga ki duniya ta za ta yi sama. Assalamu alaiki gimbiya ta, magana nake to amma kuma na kula garan basarwa kike. Kin manta ni da ke kamar lantarki muke, in ga ja ba baka wuta za ta yi gardama. Ki dube ni uwar gida, ciki na kugi yake, dan tarin magana har kai na ciwo yake. Idan rashi nake harara kuma yin kike, in raina yayi baki fushi na zai je sama.
Fushi naka yana sama ya ma'azarta samaniya, bugi na cikin kato ya matar kace duniya. Bala'in da ka zo da shi a yau ni kam na iya, yau zan ruguje ka in ka ce ta yi gardama.
A'a. Gimbiya ta, ni da ke tushin ya za a yi haka? Ba na san duk abin da zai ci miki rai haka. Kowa ya taɓa ki dole sai dai ya shige ɗaka. Daure ki fara'a a bar suna Maryama. Ƙaunar ki nake a zuciya tamkar zan mace, in ba ke sai na ji ni tamkar wani jikice. Ko za a kira ni sakarai ko mijinta ce, zan so na gani da ke a komai mu bi lalama.
Haɗe mini kayanka yanzu ko ma zaure na ce, domin kwananka yau a can ne ka yi kammace. Yau dai kuma ba abinci, ai ka ji hakan na ce, hutawa zan yi ban buƙatar wata gardama.
Salamu alaikum mutan gidan nan, salama ake. Abokina ga uwar gida shirye kuke. Ta ce na daina wa yau dai zaure nake. Ya dai kayan abin da na faɗi maka da an gama.
Da kan ka ji mai gida, ina za ka ina kira.
Batun auren nan da zana yau sai na tsaya jira. Yau ai dole na je a fara shiryawa ba jira.
Mai gida na dawo, abinci zan ma kwano 9, barci kuma kai akan gado ba wata gardama.
Ki dai kyala gadon gidan amarya tana zuwa, in ta zo za ta min kwaɗan dambu mai yawa. In koma ne da sahibata mai rayuwa, ke ko ki riƙe halinki ba sauran gardama.
Dakata angona, idan kana zancen kishiya ina jin kaina kamar a sanya na a sasari ana dukana, ga wuta na tashi tana ta ƙunar kaina, zuciya na ta tafarfasa. Haba angona, me kake so daga yanzu duka komai zamma.